Shi yasa malai ya rufe mana kitabut tauhidi da hadisin ganin girman Allah. Ma'ana duka abin da aka faɗa na tara tauhidi da tsara tauhidi da kiyaye tauhidi da kiyaye abin da zai warware tauhidi ko ya tauye tauhidi, duk ba mai bin waɗannan sai wanda yake ganin girman Allah. Shi yasa ƙarshen kitabut tauhid malam ya mana babi akan ganin girman Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah, yau muka zo ƙarshen littafi na farko cikin littattafai 19 da ke ɗauke a cikin wannan littafi. Mun karanta babi 66, 66 muka karanta babuka a cikin darasi 53. Mun karanta hadisai 124, bil mukarrar guda 126. Bukhari da Muslim su ruwaito mana hadisai 61. Akwai 55 waɗanda ba Bukhari da Muslim suka rawaito ba, a cikinsu akwai sahihi, akwai da'ifi, akwai hasanu. Akwai hadisai guda takwas da ake da jayayya akan ingancinsu ko rashin ingancinsu. Sannan mun karanta ayoyi 85 a cikin kitabu tauhid. To alhamdulillah, abinda muka faɗa daidai daga nan zuwa can Allah ya amsa mana, inda muka yi kuskure ko tuntuɓen harshe Allah ta'ala ya yafe mana, ya kiyaye mu daga aiki da kuskure. Insha Allah darasi na gaba za mu tashi Kashfu Shubahat, wanda shine littafi na biyu. Dama kun san littafai ne guda 19, duk na tauhidi aka haɗe su guri guda. Daga ciki akwai Kitabut Tauhidi wanda muka kare shi yau. Na biyu akwai Kashfu Shubahati, na uku akwai Al-Usulus Thalasa, na huɗu akwai Al-Qawaidul Arba'u, na huɗu akwai Masailul Jahiliya, na biyar akwai Tafsir Kalimatu Tauhid, na bakwai akwai Sittatu Usulin Azima, na takwas akwai Nawaqidul Islam, na tara akwai Fadlu babu Fadlul Islam, na 10 akwai Aljami'u li Ibadatillahi Wahda, na 11 akwai Ma'anar Tagut, na 12 akwai Usulus Sunna, na 13 akwai Al-Aqidatu Tahawiyya, na 14 akwai Al-Aqidatul Wasitiyya, na 15 akwai Al-Aqidatu Safariniya, sannan na 16 akwai Sulamul Wusuli ila Ma'rifatul Usuli, na 17 akwai Lum'atul Itiqadi Alhadi ila Sabilir Rashadi, na 18 akwai Muqaddimatu Risalati Abi Zaid al-Qayrawani, da na 19 akwai Al-Aqidatul Ha'iyya. Waɗanda su ne tafai guda 19. Allah ba mu ikon ka yi aiki da su da kuma fahimtar su.